Darasi na 15 a cikin littafin fiƙin sunna na Asayid Sabiq. Yau za mu tashi sabon babi mai suna alwudu. Wannan kalma ta alwudu zai bayani a kanta ta tsarkaka, wanda dai zai bayani na ga ƙa'ida a rubuce. Sai ce alwudu ma'arufin min annahu taharatun ma'iyya. Aka ce alwudu wani abu ne sananne, wani tsarkaka ce daga ruwa, abin da ake tsarkaka da ruwa shine alwudu, tsarki na ruwa, wanda an san dai shari'a na ta zama ga bayanin shi dalla dalla shar'ance. Tsarki na ruwa wanda wannan tsarkin ba dukkan jiki ba ne ba yake ɗauka. Ya ce ta ta'allaku bil wajhi wal yadaini wal ra's wa rijlaini wa mabahithuhu fi ma yati. Ya ce wannan tsarki na ruwa a gangan jiki yana da alaƙa da huska da hannaye guda biyu da kai da ƙawahuwa guda biyu, su ne ake tsarkakewa. Abin da ke alaƙa da wannan ababen a nan ne ake samun arwalla, a huska da hannu biyu da kai da ƙawahuwa. Amma ba hisuhu ma yati, kuma za mu cika da binciken wannan tsarki na ruwa wanda yake da alaƙa da huska da hannu biyu da kai da ƙawa biyu. Me yana bincike za za mu binciki irin hakikanin abin da yake wannan suna na arwala ke ɗauka. Ya ce sabatat mashru'iyyatuhu bi adillati thalatha, wanda can baya ya dama can fiqh sunna littahi ne wanda ya kawo shi da abin da zai kama ka, zai kama dalilai imma a ƙur'ani imma a sunna, madogara da sai ce ma kaza kaza ne ga dalilin shi. Ba haka ba ne kurin da ka a ce ma kaza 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 ne, a da dalilai da wanda ya dogara zai kama kai ma a gaba sai ka kawo hujja. Amma tambaya me dalilin kaza, ba ka ce ba wannan wannan ce wannan ce wannan ya ce ga madogara, ba mai ka ce fiqh sunna ba, dan ga hadisan zai da maka. Yace ad-dalilul awwal, dalili na farko akan tabbacin arwalla, dalilin yin arwalla, dalilin farko ya ce alkitabul karim. Da mun san da ya kama magana abu uku shari'a ana kawo hujja, imma qur'ani imma sunna imma ijma'i. Na huɗu wanda yake da magana kan shi na kiyasi. Shau kiyasi ana yi ne kan wancan abin da sama. To wannan abin hanya guda uku manya da ke da kowace ana iya kawo hujja kan wata ibada, wannan guda uku da zai jero maka. Na farko qur'ani mai girma, littafi mai girma, fadar Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan ita ce aya madogara abin da yake aka ma tambaya a ƙur'ani, ita ce dalilin yin arwala a cikin alƙur'ani. Ita fadar Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani, ya yi walladina amanu idza qumtum ila sala, ya ku masu imani in kun tashi zuwa sallah faghsilu, ga umarnin da Allah ya ba da in har za a yi sallah a wanke, wace ku wanke husko wujuhakum, huskokinku, wa aydiyakum da hannayenku, ila marafiq zuwa gwiwar hannu, wa musawu bi ru'usikum, kuma ku shahi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, kuma ku wanke kawahuwanku zuwa idan sau. Nan za abin zai maka bayani dan ya gaya maka ga aya mado, dan aka zai maka bayani man wani aya kanta. Yanzu dai ga madogara kama tambaya me dalilin na yin arwala a Qur'ani, ga aya ya kama maka. Dalili na biyu ta dalilu Thani, dalili na biyu na cewa arwala, tabbacin arwala a sunna, Rawa Abu Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdas hatta yatawadda. Rawahu Shaykhani wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Hurairah to ruwaya, Abu Hurairah yana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗayanku, idan ahadasa, in yi hadasi kina, idan arwalla ta warware, Allah ba zai karɓi sallar mara arwalla ba hatta ya tawadda, sai ya yi arwalla tukan Allah zai karɓi wannan sallah. Kaga nan tunda yayi magana kenan in ma kai sallah ba ta yi ba, sharaɗin amsuwar sallah arwalla. Kaga wannan dalilin kadai ya wadace mu mu riƙe dalilin yin arwalla. Gashi da manzo ce sallah ba ta karɓuwa dole sai an yi arwalla. Ad-dalilu thalis, dalili na uku, cewa al-ijma' da ijma'in al'umma, dan ba a samu wani cikin magabata ba wanda ya ce ana yi sallah babu arwalla kurun, ko arwalla babu tabbata ba, babu ba saɓani kanta. Ijma'in al'umma ne akan tabbacin arwalla. To ko da ijma'i a shari'a ana kan hujja da ijma'i ko da babu nassin aya ko hadisi, ijma'in da al'umma ta yau kan wata mas'ala dole za a yarda da ita. Nan za mu mun karanta baya mas'ala ijma'in da babu saɓani kan shi, amma babu wata madogara ta aya ko hadisi, amma ijma'i ne. Kuma ka diba a misali mun ka magana ta idan ruwa ya canza da wani abu na najasa, ba wata ruwaya da za a dogara kanta cewa in ya canza da najasa ya lalace, amma ijma'i ne aka yi. Ijma'in al'umma ba sun dogara da wancan hadisan, an sanar matsayinsu. Amma dai kai kanka in za ka iya cewa gaskiya fitar akin mutum, yaushe za a ce tsarki kuma a ɗauko ruwa wanda ya canza da najasa? Amma ka ce haka na cewa gaya maka me madogararka, baka da aya baka hadisi. To amma ijma'in al'umma magabata sun tabbatar da wannan hujja ce a wajenka. Ijma'i sun ce duk wanda ya arwala da ruwan da ya canza da najasa ba shi da arwala. Shikenan ka da gura madogara ga ijma'i ne. To kenan ijma'in al'umma ya tabbatar da arwala, an shar'anta yin arwala a wurin sallah. Yace in aqada ijma'ul muslimin ala mashru'iyatul wudu, ijma' al'umma ya kullu an tabbatar da shar'anta arwala min ladun rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila yawmina hadha. Wajibcin arwala tun daga manzon sallallahu alaihi wasallam har yau wannan rana ta mu a yau, har yau babu wani saɓani akan cewa arwala babu, cewa babu ita ko shakka akan ta, ta tabbata kowa ya yarda sharadi ne na yin sallah da arwala. Yace fasara ma'luman min ad-din bid-darura. An ce ma'luman din bid-darura abin da kenan bai buƙatar ya malami, kowa san shi, ba ya malam ba ko duk mai ilimi na musamman, duk musulmi ya san sallah da arwala. Yau ka musulunta za a ce ka je ka wanka kai arwala kai sallah, kowa sani inda musulmi ne bai buƙatar sai wani khas. Shine ma'lumin din bid-darura, abin da bai buƙatar wanda ya kama da kowa sani. Abin da kenan bai buƙatar ma aya ko hadisi, kowa ta arwala ya sa a musulunci ko arwala wajibi ce, ba sallah da arwala. Wanda ya inkarin shi zai shiga halin za a yi mai hukunci maka shi gaba ɗaya. Wannan su ne dalilai guda uku, ga aya, ga hadisi, ga jima'i, wanda kowane abin dalili na shari'a. Sai ya ce fadaluhu, fadala ta sakamako na an kai arwala, lada da kake samu bayan sallah ba ta yi wahayi da ita, kun ba aikin banza kai ba, a ga lada, ga wata fadala da ake samu ta musamman akan yin wannan arwala. Ake mutum ya tsaya ya kyautata ta, dan akwai abin da ake samu ita kaɗai kanta ba sallah ba, ita kanta arwala wani aiki na ibada. Ya ce warada fi fadal wudu ahadithun kathira, hadisai masu yawa sun zo akan fadala ta arwala. Yace naktafi bil isharati ila ba'diha, amma ta za mu wadatu Da wani daga bai ce da muka duka hadisan fadala arwala suna da yawan gaske, amma ce za mu wadatu da wani ɓangare daga cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, bayanin da ya yi na cewa hadisai sun zo, amma za mu wadatu da ambato wasu daga cikin hadisan. Na farko, an Abdullahi as-Sunabihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda al-abdu famadmad kharajat al-khataya min fihi, fa idza istanthara kharajat khataya min anfihi, fa idza ghasala wajhahu kharajat khataya min wajhihi hatta takhruja min tahti ashfar aynayhi, فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أظافر يديه، فإذا مسح برأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنه، فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أظافر رجليه، ثم كان مشيه إلى المسجد وصلاته نافلة. رواه مالك والنسائي وابن ماجه والحاكم. Hadisin farko da ke bayanin fadala ta arwala na Abdullahi bin Asunabihi radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza tawadda al-abd, idan bawa ya arwala, fa mad, lokacin da ka kurkura baki, kharajat al-khataya min fi, duk wani kurakure na baki da kai da baki zai huta. Fa idza istanthara, idan ka hayatar kenan, nan an doka shaka shaka, to idan ka hayato, ka hayato da kurakurai da hanci ɗauka ɓangaren hanci ka hayato su. Ya ce kharajat khataya min anfi kenan, idan kai sansar, in ka hayatar, ka hudda kurakurai na hancinka. Fa idza gasala wajhahu, in ka wanke huskarka, kharajat khataya min wajhi, kurakurai za su huta daga huskar shi, za su huta, hatta takhruju min tata ashfar ainai, har zunuban za su riƙa huta daga gira ta ƙasan ido, daga jikin gira ta ido za su ga suna saba, suna sabka, suna zuba gashin ashfar ne, ashfar gashin gira ƙasa. Fa idza ghasala yadayhi, in ya wanke hannuwa, kharajat al khataya min yadayhi, kurakure za su zubowa daga hannun shi, hatta takhruja min tahta azafir yadayhi, hal kurakuran za su riƙa huta daga kalkashin hurci, za su ga zuba. Fa idza masa bi rasi, in ya shahi kai, kharajat al khataya min rasi, kurakurai za su zuba daga cikin kanshi, hatta takhruja min udhnayhi, har za su huta daga kunnuwan shi. Fa idza ghasala rijlai, in ya wanke kafafuwa guda biyu, kharajat al khataya min rijlai, zunuban kafafuwa za su huta, hatta takhruja min tahta azafir rijlai, su ma na kafafuwa za su huta daga kalkashin farce na kafafuwa. Yanzu kenan duk kowane ɓangaren zunubi da kenan ya wanke su. Yace thumma kana mashayuhu ila masajid, yanzu kuma tahiya da zai daga inda ya arwala zuwa masallaci, wa salatu da na sallah da zai yi nafilatan, suna matsayin nafila, ƙarin lada ne kenan. Tuni ka wanke kwarakware tun daga arwala ka wanke tahiyya, an san mata zama ka tahiyya zuwa masallaci shi ma lada ne musamman. To tuni tun daga arwala ka zama zunubanka, zuwan tahiyya zuwa masallaci da sallah kanta wannan ƙarin lada ne zaka samu. Wannan ruwa ta tabbata kan haka.
Sai nan baya Imam Malik ya kawo, kuma ta Albani cikin Sahih Jami ya kawo shi, haka cikin Targhib wa Tarhib ya tabbatar da hadisin sahihi. Hadisi na biyu, wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna al-khasalata as-salihah takunu fi ar-rajul yasluhu Allah biha amalahu kullahu, wa tuhuru ar-rajul li salatihi yukaffiru Allah bi tuhurihi dhunubahu wa tabqa salatuhu lahu nafila. Rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wat Tabarani fi al-Awsat. Anas bin Malik ke ba da labarin da ruwayar ta zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna la khasalata saliha, dabi'a ta ƙwarai ko hali nagari, takun fi rajul, zai zamanto namiji yana da wani hali nagari, yasluhu Allah biya amalu kullu, wa Allah zai gyara mai aiki shi gaba ɗaya dalilin wani hali ko dabi'a ta gari da yake da ita. Ya ce wa tuhuru rajul salati, tsarki da namiji yake yi dan sallah, yukaffiru Allah bi tuhurihi dhunubahu, Allah zai kankare mai zunuban shi dalilin wannan tsarki da ya na arwalla. Yace kuma wa tabqa salatuhu lahu nafila, kuma sallar shi za ta zamanto mai ƙarin lada ne, illa duk da ma'ana ta gabata, duk da kankare zunuban ne, amma hadisi yana da isnadi mai rauni, ba shi da ingancin ruwaya. Amma dai abin da yake cikin na wancan ma ya wadatar da mu wanda ya inganta kan zub da kurakure ko, amma dai lafazin hadisin wannan yana da rauni, ba shi da inganci. Hatta na Galabani ya kawo cikin da'ifa, sila da'ifa, haka cikin da'if jami'in sagir ya kawo su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. رواه مالك ومسلم والترمذي والنسائي. Abin da ke ruwa ta Abu Huraira cikin dai farko kuma muna cikin fadala ta arwalla ko roman arwalla. Abu Huraira ke ba da labari radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai: ala adullukum ala ma yamhu Allah bil khataya? Kamar jan hankali ne, kuna so in shiryar da ku ko in gwada muku wani abu wanda Allah yake shahe kurakuran bayi? Sai jawabi na abu ne zan buƙata. Allah shahe kurakuran bayi, wa yarfa'u bihi darajat, ya shahe kurakuranku kuma ya daga muku daraja a wajen shi. Abin da zai sa a wanke ma zunubai kuma a daga maka daraja a wajen Allah. Kuna so in gaya muku? Qalu bala ya Rasulullah. Suka ce eh, ma'ana a gaya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga abin da yake tabbatar da wani abin da ya wadi, isbaqul wudu ala al-makarih, cika arwalla a lokacin da kake kin taba ruwa. Yanzu misali lokacin sanyi, ɗana ga bai san taba ruwa, to dan kace saboda sanyi ne kaɗan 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 ya yawa dai ka kare kaɗan ka dabu da ruwa, a baka san ruwan ma ya taba ka, ka yi ƙoƙari ka wanke da kyau, ka cika arwalla yanda take. Shine isbaqul wudu al-makari, cika arwalla a lokacin da baka so, ka daure ka cika wanke gababuwa na arwalla. Wannan dauriya da zuba ruwa ko mun sanya a cikin halin sanyin baka san iya cikin abin da yake kafara ta kurakure. Ya ce wa kasratul khuta ila masajid, yawan taki, yawan tako, kenan muhimmancin nisan masallaci. Yawan takinka shi ma wani abu ne wanda da annabi ya magana akan cewa duk takinka guda za a ɗauke ma, za kankare ma zunubi, a baka hasana, a ɗaga maka daraja a wajen Allah. Duk taki guda zuwa masallaci baka lada, a kankare ma zunubi, a ɗaga maka daraja. Ko ta fa ko taki guda da kai kenan. Shi ma yawan taki tako zuwa masallaci shi ma yana daga cikin abin da yake sa a kankare ma zunubai kuma a ɗaga maka daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wantizaru salati ba'da sala, Kuma da jiran sallah bayan sallah. Dan annabi ya maganta duk wanda aka yi sallah ya zamana yana jiran sallah, ladan shi kamar yana cikin sallah ne. An awa guda, an awa nawa za a yi wani zama da kana jiran sallah, ana rubuta ma lada kamar kana cikin sallah ne. Kuma kun ga addu'a ta mala'iku, Allah maghfir lahu warhamu, Allah ga la kusa maka addu'a, Allah ka gafarta min bawanka, har ka tashi ka bar wurin kana jiran sallah. Zan ga a yau babu wurin da yake da kunci adam ya tsana kamar jiran sallah, nan da kamar ya cikin wuta ya kare ta fada kuma shiga hira. Wani zai zo iya fada an yi jikin sallah ko liman bai zo ba, amma wallahi ana kariya za shi fara ya zamana ne a shiga hira duniya, wannan mai gajiya. Amma zan jiran sallah matsala ce. Ta kaji fadala ta jiran sallah. Kana kamar ya ce annabi da ya kawo maganar jiran sallah bayan sallah, ya ce fadalikum muribat. Annabi sai ambaci wani abu mai fadala mai daku an idan kuna da abokan gaba, tsayawa bakin furanciyar, kuna gadin gari, gadin ƙasa, gudun abokan gaba. Me yasa aka kawo ribat hata yi lada ma a zuwa jihadi fi sabilillah? A cikin jihadi wuri mun da ya lada, saboda in ribat su ne loma harin aka hari, shine hadarin wurin. Ku ne loma hari, sai take da fadala mai girman gaske. Masu tsaya bakin iyaka da kawai sun ka hari, ku ne loma hari da ku za su fara gamawa. Kina wuri mai hadarin gaske, ko nau'i ne na jihadi don a kare abokan gaba kan so sama zubkun a gida sai su koko. Sake cewa kenan a ribat ƙwarai abu ne mai lada. To annabi da ya maganar jiran sallah bayan sallah, ya ce fadhalikum ribat, wannan shine daku. Fadhalikum ribat, ya saka mata su uku. Wannan zama jiran sallah bayan sallah, wannan shine daku, irin zama kenan zaman yaki na bakin iyaka. Wannan ruwaya Malik ya rawaito ta, haka Imam Muslim, haka Tirmidhi, haka Imam Nasa'i. Dan dai wannan fadala ce ta mun ji dai a nan na magana ta fadala ta arwalla. Kalma duka nan abin da za mu ɗauka nan hujja shi a nan isbagul wudu al makare shine ya kawo dalilin. Sauran ababen sun biyo baya ne iya soka maka cika arwalla a lokacin da jiki da baka san taɓa ruwa. Wa anhu, wata ruwaya daga waye? Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atal maqabarata faqala: Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum an qaribin lahiqun. وددت لو أنا قد رأينا إخواننا. قالوا: أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال: أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد. قالوا: كيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله؟ قال: أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين زهري خيل دهم بهم، ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون غرا محجلين يوم من الوضوء، يأتون غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض، ألا ليزادن رجال عن حوضي كما يزاد البعير الضال، أناديهم: ألا هلم، ألا هلم، فيقال: إنهم بدلوا بعدك، فأقول: سحقا سحقا. رواه مسلم. Abin da yake hadisin Abu Hurairah ke ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam atal maqabara, ya je makwantai, sai suka ji ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'mini, amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane mu'minai, wa inna insha Allah bikum an qaribin lahiqun, mu ma ga mu nan in Allah ya yarda ga mu nan kusa." A ce wanda mutu bai gaugawa ba, mun duka nan mu daɗe ba, ba ya ta ke nan waƙe ke ba wanda ya tafi bai gaggawa ba, mun duka ba mu jima ba, muna zuwa la kai mun cikin imani. Sai cewa sahabbai: "Wadittu law anna qad ra'ayna ikhwanana", ce naso da na ga ƴan uwana.
Na so ganin yan uwana, abin da bai gansa ba a wancan zamani. Qalu awalasna ikhwanaka ya rasulullah? Ya rasulullah, mu ba yan wanka ba ne ba? Kai kansa ganin sai yan wanka daban, mu ba yan wanka ba ne ya rasulullah? Qal, ya ce antum ashabi, ku sahabbai na sunan ku, sahabbai na ne, ku sahabbai na ne. Wa ikhwana alladhina lam ya'tu ba'd, ɗan wanda nake cewa na so in gani, wanda su har yanzu su suna baya, ƴan baya ne wanda mun gansu ba, ne guri da na gansu. Qalu, sai sahabbai suka ce kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd ya rasulullah? Ta yaya zaka san al'ummaka ko ƴan wanka wanda har yanzu ba su zo ba? Ya za ka gane wanda baka sani ba yanzu? Min ummatika kenan, za ka gane kaifa ta'lamu man lam ya'ti ba'd min ummatika ya rasulullah? Ya za ka gane al'ummaka wanda bai zo ba a yanzu, ya za ka san shi? Kala yake ba su misalin yanda sanin ba bai da wahala a kiyama. Sai ke tambaye suna abu da yake shahida a gaba a hili, ya ce a ra'ayt, kuma labari ko kuma labarin, law anna rajulan, inda misali wani mutum wanda lahu khailun gurrun muhajjala, mutum ne iya da doki guda mai horin goshi, shine gurrun, mai horin goshi, muhajjalatun, mai horin ƙahuwa guda huɗu. Haka doki ga adam doki ga nan duka wajen san wajen kwabarin zuwa ƙasa wari duka huɗu akwai a cikin ado da ake ma doki. To kenan doki mai hori a goshi da horin ƙawahuwa guda huɗu, baina zahara ya khailin duhumun duhum, dokin ga ɗaya ne amma ga garken dawakai masu yawa, amma sun dawakan bakin kiran shi duhumun duhumun, wancan bakin kiran kenan ba wani kula da mani wari ma gaba ɗaya bakin kiran lit suke, bakin lit dawakan gaba ɗaya, amma naka ɗaya ne amma da huri biyar a goshi da ƙawahuwa gaba ɗaya. Shin ya ce a wannan halin dokin ka ɗaya ne a cikin wannan taron, ya ce ala ya rufe khailau, ba ka gane dokin gaba dan ya ɗaya ne, dan bai yawa da hin shi yawa zai bace a cikinsu. Qalu bala ya rasul, eh gaskiya zaka gane naka bai bacewa. To a nan ne yake ce musu fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalin min alwudu, su al'ummata za su zo gobe kiyama suna masu horin goshi kuma da horon wuraren gababun arwala guda huɗu. Haka wannan al'umma za su hilin kiyama da huri biyar al'umma ta diyon taron al'umma, haka za a gane al'umma ta. Ya ce wa ana faratuhum alal haud, kayan su zo tuni na rigaye su, na je bakin tafki alkausar, ina can tuni iya can kayan ku zo, ya riga kowa zuwa. Ya ce ina nan bakin tafkin alkausar, kenan yana shayar da al'umma shi wannan ruwa. Sai ke ba su wani labari da zai wakana a wannan rana, wani abin tashin hankali. Ya ce ala la yuzadanna rijalun an haudi, wannan tafkin nawa wanda annabi ya magance Allah ya ban tafkin alkausar, zan shayar da al'ummata da wannan ruwa gobe kiyama. Ina da alkausar, shin alkausar ke shine tafkin alkausar, tafkin wannan tafkin. Yace za a riƙa kore ko kaɗe wasu mutane daga wannan tafkin nawa, kuma kora ta wulaƙanci ba rahama kanta, kama yuzadul ba'ir, kumi bako in ya zo rijiyar ba tasa ba, yadda ake kaɗe shi kama zo ba sai zo wurin. Yace haka za a rinka kaɗe wasu mutane al'ummata a take alkausa. ‘Yan uwa, a nan ya ce na ganin al'ummata ce ga alamarsu, unadihim, ina kiransu, halum halum, ku zo ku zo. Amma ya ce idan na matsa za ce innahum baddalu ba'dak, bayan ka al'umma ka ce ma sun canza abin da ka zo musu da shi. Wani shine hadarin bid'a. Shi malami kake ka hujja hadarin bid'a gobe kiyama kenan.
Kaga ba ce ba kawure ne, al'ummar shi ne, har ma masalla ne, har ma sun je hilin kiyama da alama ta ibada ta arwalla. Ba ce kawure ne, ba kawure ba ne ba, kuma al'ummar shi ne, har da alama sun je hilin kiyama, amma dalilin hadarin aikinsu aljanna dai ba a lokacin ne daga baya. Ka san ta aljanna ko ka bi da ka inda ba ka hurce kai ba, ko ka sha azaba dai ma shiga nawa ne, 1000 ce, 2000 ne, kwana ɗin da aka yi dai shi dai ba doma, amma dai ba ka shiga ta a lokacin nan. Ya ce ina kallo ana ko ana kaɗe ana kaɗe, in na maza ce musu za ce mun a badalu sun canza, sun canza gam, ba na karɓar su ba suke, sun canza, ba na karɓar su ba suke. Ya ce to ganin an ga ana gaya mai haka sun canza ba abin da ya kama suke kan shi. Ya ce ni ma zan ce fa'aƙulu suhuƙan suhuƙa, can nesa da su, can ne can ta can ke shi ma annabi kenan su zai nemi maraba su. Kaga a wannan zamanin bai ma ceton su. Ya ce a musu haƙuri su shigo a ba su, a ba su samun damar ceto ma a lokacin, bai buƙatar su shige ma su cancan da su. Me yasa in haka da shi rasulullahi ne, me yasa zaka canza abin da ya kawo maka? Kuma shine hadarin bid'a mai mutane musu ganowa. Saka manzala shi yasa hadarin, shi yasa zaka kusan mai yawan zai wata huɗu ba wani bayani ya kawo dukkan bid'a bata, dukkan bid'a wani bayanin ya yi shi duk ya cikin bayanin da ke bai bar wani huɗu ba, wani huɗu ba ta jan hankalin bid'a hadarinta shine kace la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In har mutum ya san ma'anar wannan kalma da yi ta alƙawali, ka ɗauki alƙawali babu abin bauta, duk abin da ke na bauta ne ka yarda la ilaha illallah, kuma ka ce Muhammadu rasulullah, Muhammadu shine ɗan saƙo daga Allah. Yan wada Allah, idan mutum ya fahimci wannan kalma ya yi ta da gaske, yaushe zai yarda wani ya kame wani saƙo daga Allah ba Muhammadu rasulullah ba? Sai manzo Allah ba sassauci kan bid'a. Shi kuma zana zalama shine Allah ya aiko ya karantar da mu abin da Allah ke so. Da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mun har ma samu a duniya musamman to masu ibadar Allah. Kuma ya ba mu labari wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa tajtanibu taghut. Ka'ida ce Allah ya aiko ma kowa manzo na manzon shine dan jikadan Allah, duk abin da Allah ke so ga wanda zai gaya ga abin da Allah ke so ku bauta mishi, ga abin za ku yi. Wannan manzo shine tsari tsakaninmu da Allah wanda zai kawo mu sako inda abin shi Allah ibadar Allah, to ga wanda zai kawo ta shine Muhammadu Rasulullah. Aka kawo ne. To shi yasa yardarka da wani abu na lada na ibadar Allah daga wani sai kake da matsala. Lahin yayi girma, kana addu'a Allah sa mu ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah sa mu ga, kana hudi go to na bakin ciki wani takaici yayi, zaka zo yinin kiyama ga kai ga Muhammadu Rasulullah kana kallon shi kuma a wuri mai daraja da manzo Allah ya ce tun sha ruwan alkausar ba shi baki shiru har abada daga dan kare. Wanda annabi ce wannan tarkin duk wanda ya sha shi ba shi baki shiru har abada. Kana kallon manzo Allah ga tarkin alkausar amma a kade ka a kore ka, aka akwai takaici. Wannan shi ne ake kira mutane ku gane addini ba ra'ayi ba ne, ba ba ne ƙungiya ba ne mu Ahlus sunna kaza, wallahi mutum ya takaici. Da doka sai maka wani abu na kalam mu mun ji kaza ko Ahlus sunna mu ya dariqa Tijani kaza kaza, wallahi shirme ne. Mutum cikin rudu yake, wallahi halaka sai kan jira Allah dan bid'a cikin halaka. Muna fata muna tausaya masa ne, mu ma Allah tabbatar da mu, su ma Allah sa su gane. Ba yau ba abu ne ba na wasa ba na kuma wani siyasa, mu siyasa mu kaza kai baka tawara, wannan mai shamuwa, wannan mai raƙumi, wannan mai jaki, wannan mai zaki, wallahi baka ba ne. Lamarin addini ya wuce haka nan wallahi. Dai ɗauka sai yana abu ne kurin kama abu shi kenan ga yin zala saka suka ko ga yin dariƙa ga wai kama a garin haka ne kurin kamar ra'ayi ne kowa ya abin da ke so, wallahi ba haka ba ne. Ka bi sunna ka tsira. Ana man sana ta a sunna safinata nu, sunna sai ce safinata nu, jirgin nu, duk wanda ya bi ya hawa ya tsira, duk wanda saboda zai halaka. Sunna jirgin nu kenan, shi gaskiya magana. Ko san ko jirgin nu ko wanda ya hau ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka. Wallahi haka take, babu wani gyara. Mutum ya ta kai shi wallahi. Ba gama da addu'a Allah tabbatar da mu akan sunna. Su ma Allah sa su gane. Ba ba ne ba na wasa na waƙa wani abin ra'ayi, a hadari ne. Nan kina annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayanin ga to a nan yan duka wannan bayanin da aka kawo, mai dalilin kawo wannan hadisi?
Saboda maganar muhimmancin arwalla, mutum har zai je a hilin kiyama ita ce alama da za a gano wannan al'umma mai arwalla. Ka kenan shine muhimmancin kamar fadala ta arwalla, dan tana zuwa har a hilin kiyama da ita za a gano. Harin wuraren arwalla kuma da wurin goshi, da kuma goshi shi farala biyu ce, ga za a zo da haske, kuma an ce hatta a wuta an ana ma musulmi azaba, sai ya azaba, wuta bata cin wannan wurin sujada. Duk bala wuta bata cin, ta ci ta bar shi wurin sujada, wuta bata cin shi. Ko a wuta za gano masu sallah ta ƙwarai da goshi iya wuta, amma ba kawuri ba ne ba, iya dan shan azaba da dan lokaci. Amma wannan goshin wuta annabi ya hana mata ta ci gurbin sujada, wurin da ake mala sujada wuta bata cin shi, ya yi karinta. Wannan ruwa ta Musulun ce, abin muka ta ruwa ta Imam Muslim. To yanzu bayan mun ji fadala ta arwala, ya ce fara'iduhu, yanzu zai ware maka mai farilla. Farilla abin da yake dole, in ba shi babu wannan abin, dole ka yi, in ka bar wannan abin babu wannan abin. Illa wani farko mu gane magana farilla, sunna, mustahabi. Wasu ɗauka balle a da a jahilci ake yi, farilla abin da Allah ya ce, sunna abin da manzan Allah ya ce, mustahabi abin da malamai suka ce. Wannan jahilci ne, ba magana ba ta gaskiya, magana ce ta jahilci. Malamai suna diba da giran matsayin abu, sai a ce wannan ganin annabi iya yawa da yi ne, ko ruwa ta zo ya ce in ba shi babu sallah ko babu arwala, ire-iren wani abun ana diba ƙaryin abun, sai su ce maka wannan abun farilla ne. Ba manzo Allah bai zamana yayi babu yayi farilla, yayi sunna, yayi musta'a, ko sahabbai ba zan aka ce arwala ga farillata, eh sallah ga farillata, ga mustahabbinta, babu wannan sunna ba haka annabi ware ba. Farilla suna mustahabi, ijtihadin malamai suke ware wannan abu. In za ka san ka karanta lotan sunna, sai ga wani abu a wani wuri an ce sunna, a wani wuri an ce mustahabi, wani an ce wajibi. Zan misali ko ya saraka misali an ce shaka ruwa ko kuma baki, mun ya share mun ce sunna ne ko a wani wajibi ne, ba ya ce ma wajibi ne ba, ya ce wajibi ne tartib, a wani ya ce wajibi, wasu ce musu mustahabi ne. Ya ce malami zo malami ko ya diba da gina abun, ya ba shi kima kaza, kima farilla, kima sunna, ko ce mustahabi. Dan kaka ɗauka wannan da haka suke cewa kurin ana gaya ma ƙarfin abin da ake dibawa, malamai su ce wannan abin kurin farilla an ka bari babu kaza. Wannan kenan dibu hujjojin. Kuma nan ganin mun tafi sunna ce, ko da abu zai da abu da ce maka zane shi zai kama dalilin shi, ya ce wannan farilla ne zai kama dalili, ya ce farilla ne, ba haka kuma ce farilla ne kurin ga dalili, wani dalilin sa ya ce maka wannan abun farilla ne dole a yi. Me zai kawo maka yanzu nan da ya ce farilla ta arwala, farillan arwala ta kawo maka dalilai. Ya ce lilwudu fara'id, arwala tana da farilloli. Ya ce wa arkanu tatarakkab, da wasu rukunai wanda da shi gama wani abun suke haɗuwa a samu haƙiƙanin alwudu. Wasu abu suke gama wani do suke wasu rukunai ne suke gamuwa, in suka gamu ya samu arwalla mai suna arwalla. Bana ana sallah ba annabi ce ba sallah bace ba, ai sallah amma sallah bace kira ko arwalla, an yi arwalla amma ba arwalla bace ta haƙiƙa. Sai ce maka akwai wasu ababe da su suke haɗuwa sai a samu haƙiƙatu, haƙiƙanin arwalla kin. Idza takhallafa fardun minha la yatahaqqaq wa la yu'tad bihi shar'a. In aka rasa wani abu a cikin wannan farallolin ko rukunai, aka rasa wani abu a ciki, to la yatahaqqaq, arwalla ba ta zama arwalla ta haƙiƙa ba, kuma wala yu'tad bihi shar'an, ba a ɗaukan wannan arwalla matsayin arwalla a shar'ance. Ba ɗaukan ta, ba ka ɗaukan ta arwalla, kai arwalla ma ba arwalla bace ba, ba consider ta arwalla, ba arwalla bace kun kai. Wa ilayka bayanuha, zan wa ka riƙe, zan maka bayanin wannan bayanin da na yi na farilla ta arwalla, ya ka shurara me dalilin shi. Yace al-fardul awwal, farilla ta farko me za ka yi arwalla ku? Anniya, niyya da ka huta yanzu, me na huta yi, me na je yi, Wannan shine niyya. Wa haqiqatuha al-iradatu al-mutawajjihatu nahwa al-fi'l. Me niyya? Manuwa lokacin da ka huta, me ka huta kai, me a ranka zaka je kai wani aiki. Wannan tashi da kai a zuciyarka wani aiki ne kaza za ka yi. Tashi da a zuciyata me zan yi? Arwala shi a raina. Na huta, na ji na ɗauko sahani, ai wanda ake arwala ce da a raina na zo in yi. Wannan shine niyya. Subject ta wakil l'intention fait l'action, aka ta l'intention fait l'action. Wannan niyyar ka da kai shine aikin da kawai shikenan da kai ne kaza. Na wato zan ci abinci, zan sha ruwa, zan wannan abin da ke raina shine niyya. Na yi da wannan na wuto in yi. Shikenan. Yace ibtaga arda Allah ta'ala, kuma wannan asar wallahi ana yin ta ne dan neman yardar Allah subhanahu wataala, wa imtisal hukumihi, kuma da bi hukumcin Allah kan sallah. Allah ce ara wallahi kenan ka mai kauya kai abin da Allah ce yi. Wa hiya amalun qalbi mahad. Ita arwala aikin zuciya ne kadai, mahad kenan babu wani abu, kun zuciya ce kadai, babu wani abu ba zuciya ba, babu mana babu harshe. Yace amalun qalbi mahad, aikin zuciya ne kadai, la dakhala lil lisan fi, ba harshe bai da wuri, harshe ba shi da wuri a cikin niyya. Wa talaffuz biha ghair mashru, kuma lafazin niyya ma ba shar'anta maka shi ba. Dan kullun idan mutum suna zai huta. Yau wannan abin da aka taso, ina ga halitta na musamman ke da amu ana mujammun niyyat. Wani tayi aka yi, ina ga aka yi shi a Najeriya ko Zaria ta aka yi shi da jin malamin yi shi. Ina ga Zaria ce malami ne dan a Najeriya, malamai da ba zuba tsohon littafi ne mai sunan shi majmu'un niyyat. Duk niyya tun daga shiga ban daki, a rawan wanka duka, na wayoto usulu janabatu faradun rafa al hadas akbar asagari nota tayammum istifahatar kaza, aiki ne wannan kai da kake karatu da musamman. Amma lafazin niyya duk amma da katanta yanzu ayi niyya arwala, niyya wanka, niyya waye, da karatu ne a rubuce babi babi akai. To wannan abun ya zama to wahala ga misal larabci ba ka ko larabci kamar ce don ka zo na ga musamman. To gaskiyar magana babu wani aikin halshi a cikin ta, balle a koya maka lafazin niyya na wayatu faradu udu'i rafa'ul hadasi asaka ko muka da janaba, don babu shi. Bai buƙata ka larabci, ba Hausa ko larabci ko barbarci, zuciya ce. Ba buƙatar barbarci ko hullanci ko larabci ko waye, kurin zuciya ce. Da ka taso me za ka ranka shine niyyar. Ka je ka kabar ka zo ka zamna, wannan shine niyya. Yan uwa, wannan lafazi ya mutane da yawa wahala. Wani ya zo hawa an ya kuna niyya, eh da lafazi ne ke yi, an ya kuna wannan niyya, sai ya koma baya. Amma kai da wani kawato ka zo ka zanna ka san me kaka shike ne buƙata ka bai buƙata kamunci na mace ni da man aure zan yi, bai buƙata a ce na mace niyya tun da wannan wata mana ko sai ni me zo yi, wannan shi da raina, wannan shi ne ta. Amma ina ce na wata kaza kaza, to iya wata manci da ko na manci ma shi waswasi in shiga waswasi shi dani shi dani dame ni. Ba buƙatar kai wani bazi balle a ci kamunci. Kun kawo to ka ɗauko sani ka zo ka zamna, kurin wannan abin da kake shine niyyarka, bai buƙata ya ka karatu. Yan wa wani abu wai hatta a fikin kaka ce ba da maganar fikin ko malikiya, kun jahilci ne, ba ta malikiya na. Idan mutum ka ta Mukhtasar Khalil, an ka ɗauko Mukhtasar Khalil misali guda, a samu su aiki da maganar lafazi, sai yake cewa idan mutum ya zo cikin Mukhtasar Khalil, nassin shi ba matanin shi ba maganar shari ba, ya ce idan mutum ya zo sallah azhar a baki ya ce na wata salatu zuhuri faradan Allahu akbar, amma a ran shi la'asar ce, ya ce bai da sallah. Ai lafazin azhar ko, amma a rai sai ya ce haka. Misali sai ya zo sallah azhar, ya ce na wata salatar asari faradun, amma a ran shi azhar yake ne, iya da sallah. Gane magana? Ce ai na wata salatar asari kuma a azhar ne, amma ce a ran shi azhar ya to yi, amma baki ya doke shi sai ce yi sallar zuhur, ya ce sallar lasar. Wannan bakin ba ruwan shara da shi.
Zuciya ake aiki da ta a taƙaice. Wannan bakinka ne ko nan wace ya magana bai ciki dama bai kasa shi. Dama na wani a cikin ba baki, baki bai da wuri a ciki. Baki bai da wuri, shi aka ce kenan ko ya wadi ba a waye baki ba a ruwan abin da ya wadi, abin da yake zuciya shari'a take doka. In zuciyarka ta dace da sallar ke ciki, sallar da kake a zauce ita ce a ranka, ita ake aiki. In kuwa zuciyarka ta sa wata sallah daban ba da kai ba, baka sallah. Dan la'asar ba ta yi ba, ka ne la'asar a zuciyarka ba kai ba, ba ta yi ba. Shi ta ke su ma magabata hatta malikawan ba su ce ba a yi lafazin niyya, babu shi a shari'a. Sai suka ce ma bid'a ce ma suka ce. Wani da kace mai zai kace fawasi'un, shi ma san ba yi. Me kace mai ziya annata, me kace ne ta mahallu qalbu wa talaffuzu bi ya ce wasi'un shi, amma gaskiya man kan sauran tammalu fikin ta suke bid'a ce ma, kuma kana bai cikin sunna, bai cikin sunna. A taƙaice dai kenan mu sani yan uwa, kurin niyya, kurin munwa nihi al'irada da ka kauta wani abu da ke niyya kai shi niyya kurin, ko a rola ne, ko a sallah ne, ko kan janaba, ko taimama, kurin wannan abin da ka zo ka yi a ranka shi niyya ka, hali shi bai ciki. Ya ce wa talaffuzu biha ghayr mashru, ba shar'an ta lafazin niyya. Ya ce wa dalilu fardiyatu wa hadis Umar radiyallahu, dalilin zaman ta niyya farilla hadisin Umar shahararre tabbatacce na duka dai wannan Buhari, Imam Ahmad, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, dukkanin ba wani bai kai shi ba, amma duk Umar ne labarin ya fito daga wajen shi. Dogon hadisi, amma abin da suka ma nan lafazin hadisin Umar da yake ba labarin cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal innamal a'malu binniyat, zuwa ƙarshen wannan kullum mun manawa dukkan aiki ya tare niyya. Kenan an gama dukkan aiki da niyya da ka zo. Yan wa nawa ka san mutum sau da zaka zo kuma misali kai dauda, kana son sai ka zo ka ɗauko ruwa kurin ka wanke duka, ka wanke, ai ka wanke wurin fuska, ka wanke nan, amma kai da niyya kan tsafta kurin ko da kai sanyi ya zama arwalla. Niyya ba niyya arwalla kai ba, amma duka wurin ka wanke wurin arwalla gaba ɗaya. Misali zaka ka kana da janaba, ka zo kurin ka buɗe ruwa famfo kurin ka buga shu da kai sanyi. Irin wannan wankan in kai niyya, inda niyya wankan janaba kai ka zo ka buɗe shu ko ina gama gaba da gama da niyya ce kuma mamancin kurin, amma wankan iri ɗaya ne, amma can ka zo dan ka sha sanyi, nan kuma na zo dan wankan dan janaba, sai su bambanta. Kenan niyya ta wankan duk iri ɗaya ne. Ina iya zawa wankan janaba kurin inda na niyya wankan janaba kurin buɗe famfo bale na sayi kurin shu ko ina in wanke kasa sama ko ina wanke fes ko ina ƙara wankan janaba yayi kuma. Wannan tayin annabi risala ga maka, ya maka siffa ta arwalla, wannan shine yayi na kamala ya arwalla wani ne ya ce idan za ka zuba ruwa akan gaba da ko ina ka gama ruwa, risala ce wankan janaba ba na a cikin risala ba nesa ba. Yace alfardu thani, yanzu da kenan mun ji nan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, duk aiki ya ta niyya, duk abu mutum ya ta niyya da abin da kai ake baka ladanka. Kenan a nan niyya shine hujja da ya ka maka ta cewa niyya farilla ce akan arwalla, da muna cikin arwallan su, amma ga yanda ake niyya ka kudurta a ranka. Alfardu thani, farilla ta biyu ta arwalla, ghasal wajh marratan wahida, wanke huska so guda. Nan ba iya nihi ba wankewa guda ake a farillan, wankewa guda shine farilla. Ta biyu, ta uku wannan sunna ta kuma mustahabi, amma wankewa guda wannan shine farilla. Yace kun mu gane wa kula aka ce wankewa guda ko huska, duk abin da ce wankewa kaza, wanke uku in kai ta yi, ba ana nihin ba zuba ruwa guda, a'a wankewa guda. Da yan wa'annan mutum zai iya ɗauko ruwa guda ya zuba a huska, bai gama ko ina ba ruwa ya ƙare. Ya ce je arwalla ya yi guda, ya wanke guda, bai guda ba. Zan ɗauko ruwa da hannu in zuba, ka hayan gama hannu gaba da ruwan ya zube, bai gama hannuna ba, ai guda ya ce zuba guda ta yi, a illa wannan dabara ce hikimar mutum kai dabara za ka kaɓa na ruwa, amma in zuba biyu zan yi ko kuma wanda zai zata fuska ta fuska lokacin fuska ta gamgamin farko da ko ina da ruwa shine ɗaya, ba ta aka bi zuba ɗaya ko zuba, a wankewa ɗaya aka ci. Kenan wanke ɗaya, kenan wurin gabar da ake arwallan ko ina ruwa same ta zama guda.
Kai ba sai fa na farko kuma kai na biyu, amma wurin gaba da yake so ruwa ba ta wurin. Na farko ruwa ya gama ko ina shine wanke guda. Amma dan ka zuba ruwa guda haka rabi nan gemu bai taɓa nan bai taɓa ba, ba har kai guda ba, ba kai wanke guda ba. An so bi so uku zuba he ya gama ga shi kai ɗaya yanzu. To ya ce da ya ce maka farilla ta biyu ta arwalla wanke huska, yake ce ma ai isalatul ma'i alai. Me ake ni da algasal? Kasan Hausan ka ce algusul wankewa iya da ma'ana akan da kace gusul an zuba an haka an gurza an gurza ko ya wanke kawashi ya sa ya haka ne. Baka ɗauka gusul a zuba ruwa aka kwarara ruwa baka ce ya wanke a Hausa. Ruwa ya kun zuba kawashi kun ya kwarara ruwa ya zuba ruwa a wasu kashi kun ya zuba ba ce a wanke a Hausa. To a zai so ga mana an da aka ce algusul, kalmar gusul ga manuwarta ai isalatul ma'i alai, kuɗin zuba ruwa ya bi ta wurin, kuɗin ka zuba ruwa ya bi ta wurin kai gusul. Nan me ba kai ba a dalku dalku ce cuɗanya, wasu ce maka wajibi ce, wasu ce maka mustahabi ko sunna. Amma aka ce algusul kurin zuba ruwa a wurin kai gusul. Ya ce ai isalatul ma'alai zuba ruwa, ruwa ya kwarara ya bi ta wurin. Li'anna ma'anar ghusl al-isala, kalmar ghusl a larabci ba ta nemi cuɗa ba, a goga goga ba, a kwarara ruwa, ruwa ya bi ta wuri. Yanzu misali zan wankan janaba, in ka ce kowa ya dalku wani bai samu wanka ba, dan ba kowa bai ki gama hannun shi ya gama ko ina bayan shi bai wa hannun ba kowa ba ne, amma samu mu dai irin mu iya gama hannun gaba ɗaya. To an ce ka dalku kenan, ya kace gusul a Hausa kenan, ya zaka wanka? Wannan ƙarshen wannan wani malami ke cewa mutane dan shishigi da jahilci akwai masu mun shurakin wankan janaba, sai su ɗauko tsumma na musamman za a wankan janaba, sai sun sa su riƙe ɗaya nan ɗaya nan, sai sun sa sun goga sun goga, to kan wankan janaba yi. An ce wannan shishigi ne da jahilci, babu wanda ya ɗora maka. Ka zo hannunka guntu ne bai kaiwa, kun zuba ruwa ya kwarara wurin shikenan ka ƙare. Kurin ka zuba ruwa kun guda shi ka ƙare kurin. Bai buƙata sai ka sa hannu wani mun shawar wani soso ka sa ko ka gurza ba sa ka ba. Hannunka bai kaiwa ba dora maka ba. Ya iya kaiwa ka sa hannunka wannan ya ce ka dalku, ka yi hannunka ya wato shine a dalku. In addini abu ne mai sauƙi gaskiya, kun ga wala kai sa kanka wahala. Yanzu muna maganar huska wanke ta, wankiya ta guda wajibi ce. Sai ta wa hadduhu iyaka ina ne iyaka huska? Aka ce huska ake wajibi a wanke. Ya ce min a'ala tasatil jabaha, harkon rihi na huska kenan, harkon huska ila asfal lihin har zuwa kasan gemanya. Wannan lihiye ta me shabar baror kenan, ce lihiye na kasan guda biyu masu kowa kenan har kasan su, shi ake kira da alwajhu tulan wajen tsawonta kenan. Wa min shahamatul udhun, nan kuma daga koho wannan tsoka wannan koho kunne wannan ila shahamatul zuwa wannan kunnan, na daga wannan kunnen zuwa wannan kunnan shine kenan kunne zuwa kunne, daga matsalar gashi ta asali zuwa haɓa. An ga ce a ko wanda san kogare shi, san kogare shi kan sha ta yafi sankon a daidai daidai huska daga nan zuwa haɓa. Kuma nan da aka ce haɓa, ai akwai wanda gemun shi ya kawo ƙirjin shi, ya wanke gemun har ƙirji la huska in nan ya wanku ba gane ruwa ya shiga zubo gemu shikenan. Akwai na gemu har ƙasa ne a aka ce he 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 sai guda aka ce gemu ya shiga. Fuska ake ne, fuska ce wajibi. Haka mata ko shafa kai ba ca gashin kayo ƙasa a ce he ta shafa kan wannan ta wannan gashin gaba ɗaya. A bakin shafa bakin kai ne, can gashin da ya karu ya ba na kai ba ne ba, can shi ba ta shaye shi ba. Almuhimmi dai a nan zai so gaya maka iyaka ta huska daga rihin, daga asalin gashi na gaba na farkon kai zuwa haɓa, faɗinta tsawonta kenan, faɗi kuma daga kunne zuwa kunne. Na kun zaka iya wallahi daga zai da gemu ba ruwan shi da bayan gemu, a hannan kun ya wuce bakin gemun kun nan bakin gaban ba ruwan shi da baya. Huska tun daga nan wannan kunne zuwa kunne ne, ko ina ruwa sai ka taɓa ruwa.
Da akwai masu gemu da kawai sun zo suka wanke kurin gaban suke wanke akwai faru wasu da bayan gemu, bayan gemu ana nan ne ko daga nan dole sai ka yi wanke shi haka. Wannan shine faɗin fuska wanda aka ce wajibi a wanke akan farilla ta biyu ta arwalla. Ina ga na ya kamata mu tsaya. Allah kai mu darasin.